Wata macen polis ce ta zo dab da ni. Ta maka min kulkin hannunta a ƙafa tana faɗin, shegiya, macuciya, azzaluma, munafukar ɓoye, 'yar mafiya kawai, asirinki ya tonu. Sosai na shiga cikin ruɗu. 'Yar sandar kuwa dukan ƙafana da take yasa na zube ƙasa kan gwiwoyina ina ba da haƙuri. Umma ta rikice, tambaya kawai take, me ke faruwa, me ke faruwa? Wannan da kike gani 'yar mafiya ce, duk jariran da ake sacewa ita ke satar su. Kin ga wannan mai gadin asibitin ne shi ya tona mata asiri. Ta nuna mutumin da ya fara shigowa gidan. Umma ta shiga gardama tana rantse-rantse, ni ba 'yar mafiya ba ce, amma ina suka ƙi saurarenta. Wasu daga ciki suka faɗa ɗakina, ina ji kwaramniya alamun bincike suke a ɗakin. Ba a jima ba suka fito da jakar kuɗin nan. Umma na gani ta kame baki tana mamaki. Ƙeyata aka tasa gaba har mota. Umma na biye da mu. Jama'ar anguwa tuni an taru. Aka tayar da mota ba a tsaya ko ina ba sai asibiti. Na yi mamakin ganin wajen cike maƙil, ma'aikata kuwa kala-kala a gun. Ta tsakiyar mutane aka ratsa da ni. Kaina a sunkuye, wasu sai jifa na suke. 'Yar sandan nan kuwa sai tura ni take gaba da ƙarfi. A haka muka ƙarasa wajen DPO. DPO ne tsaye gaban shi Mansur ne. Mansur sai zazzaga masifa yake. Gefensu kuwa ga wani soja da nake kyautata zaton shi ma babba ne. Mansur na gani, na ga yayi tsuru yana kallona. Fuskar shi tashin hankali ya bayyana ƙarara, ni kuwa harare nake ban shi da shi kawai. Da zuwan mu DPO ɗin nan ya kashe ni da mari nan take na faɗi ƙasa ina kuka don marin ya gigita ni. Cikin tsawa ya fara magana, ke 'yar iskar banza azzaluma, ina kika ajiye jariran mutane? Ashe dama ke ce ɓarauniyar, ga ki kamar mutumiyar kirki amma zuciyarki baƙa ƙirin ce ashe? Maza ki faɗa mana ina kika kai jaririn da kika sata jiya da ma wanda kika sata. Kai na ɗaga cikin hawaye na kalli Mansur da tuni jikinsa ya fara rawa yana hararata. Na nuna shi da hannu na ce, shi na kai wa jaririn kuma ya kashe shi. Shiru na ji mutanen gun sun yi suna kallona suna kuma kallon Mansur. Ganin haka ya yo kaina ya yi bal da ni cikin masifa yake cewa, ke don ubanki a ina kika sani da zaki ce kin bani jariri? Ta ya ma zaki ce ni kika bawa ɗana kuma na kashe shi? Shin kin san yadda nake son shi kuwa? A fusace ya juya ya fuskanci DPO ya ce, yake cewa, yallaɓai, kana jifa yarinyar nan za ta mayar da mu mahaukata. DPO ya ce, bar ni da ita. Ya ƙaraso wajena ya ƙara ɗauke ni da wani marin yana ƙara tungumata in fito da jariri. Ni kuwa na ƙeƙashe ƙasa na ce yana gun Mansur shi na bawa. Kuma na ce duk satar da nake yi shi yake saka ni, kuma dan dole yake saka ni. Domin ya kashe mun miji kuma ya kama iyayena, ya yi garkuwa da su. Mansur idanunsa ne suka furfuto jin abin da na faɗa. Umma da ke gefe da sauri ta yo kaina tana cewa, me kike cewa? Cikin kuka na ce, ƙwarai Umma, wannan da kike gani mugun azzalumi ne. Shugaban 'yan mafiya ne, shi ya kama Bala, ya ce in ban bi umarninsa ba sai ya kashe shi. Ya sa na ringa sato masa mutane. Daga ƙarshe ban san ko ya aka yi ba ya kashe Bala. Da ya ga ya mutu shine fa ya kama su mamana ya ɓoye, Ya ce sai na ringa sato masa jarirai ko ya kashe su. Ni kuma na ga bayan da zan yi, shi yasa na bi umarninsa. A fusace Mansur ya yo kaina da nufin dukana, da sauri DPO ya dakatar da shi. Da ƙyar ya sa wasu 'yan sanda suka riƙe shi domin sai fusge-fusge yake yana zage-zagen wai ƙarya nake, sharri zan yi masa. Ganin abin da yake da yanda ya tashi hankalinsa ne ya sa DPO ya gane akwai ƙamshin gaskiya a maganata. DPO ya zo gabana ya tsuguna cikin sassanyar murya ya ce, "Ta ya za mu gaskata duk abin da kike faɗa?" Cikin kuka na ce, "Yallaɓai, ai na san wajen da aka ɓoye iyayen nawa. Mu je tare da shi wajen." Ya ce, "In fa muka je muka iske ƙarya kike, to kashinki ya bushe." Na ce mai na yarda.